Shi kuwa wani ango ya tsinci talatarsa a Laraba bayan da amaryarsa 'yar makonni 3 da aure ta yi masa kamu da shinkafar bera, da a yanzu haka maganar da nake maka mai sauraro yana gadon asibiti rai kwakwai mutu kwakwai. Da ake zargin taliyar da ya ci haɗe take da shinkafar ɓera. Wakilin mu Abubakar Haruna Galadanci yana da ci gaban labarin.
Muhammad Nazifi kani ne ga mahaifin ango da a Talatan nan yake cika kwanaki 18 da angon cewa da amaryar tasa, ya yi wa filin ƙwaryar ƙira ƙarin haske dangane da abin da ya ce ya fita kasuwarsa aka buga masa waya da cewa ya zo ɗan wan nasa ya shiga wani mawuyacin hali, wanda a cewarsa ko a lokacin da ya zo da ɗan wan nasa wato ango da a halin yanzu ke ci gaba da tsoma 10 ya wanke 5 yana cikin wani mawuyacin hali sakamakon aman da yake yi mai haɗe da warin gaske. Ga ƙanwarsa ita ma har wa yau tuni ma dai har ta fita daga hayyacinta sakamakon aman da ta faɗi tana yi a ban ɗaki akan abin da suke zargin tabbas guba ce aka ba su.
Mu dai mu ba ma cikin gidan, mun fito yanzu mun zo asibiti an auna an ce guba aka bashi. Abinda dai na riga na sani sakamakon ba ma cikin.
To kuwa kuke zargi da?
Eh to wannan abin da ake tunani dai ana yakinin matarsa ce haka. Eh to wannan gaskiyar lamarin haka ne, sakamakon yarinyar ita da tana son hi, ita kuma uwar ba ta son sa.
Sai dai Malama Aisha Musa da ta zo daga ƙauyen na Garke har wa yau a ƙaramar hukumar ta Minjibir, ita ma dai ta shaida wa filin ƙwaryar ƙira cewa zargin su baki ɗaya ƙare ne akan cewa matar ɗan nasu ita ce ta nemi hallaka shi, ciki kuwa har da ƙanwarsa. Dalilin kenan da ta sanya ta ba su abinci mai haɗe da shinkafar ɓera.
Sunana Aisha Musa. Yau nan yara ai mijina ne. To mu wannan yanayi yaran gida suka zo ƙanan yara ta ce umman cin amma mun jimantar da yara bi jikin sai tumutumu da ƙasa kamar yayi kwaba ƙasa a gida. Sai nake cewa to a'a kai ba na son wannan zancen naku. Ana jima muna zaune ba ma ki zuwa suna ta uzurin mu na gida. Ana jimawa muna bayan an gama nan mun gama mun mai da zancen yaran kamar abin zance suke yara ba mu kula ra'ayinsu ba. Kawai muna cikin gida sai muka zo an zo da gudu yara ku taho ku taho Rabi'u ba lafiya. Binta ba lafiya. Muna zuwa kusa da Binta a ban ɗaki ta yi aman nan baki irin male male ima Rabi'u ya daka shi kuma hannun hima ko ne ba iya daga daga ɗaki ko hannunsa wallahi ba iya daga shi. Muka tadda hin ce ina zuwa da yaran nan ce to gaskiya wannan yaran ba na matsala ba nan gaskiya dai da wannan alkuran guba aka ba su suka ci. Ina zuwa iya ta zo da yawon nasa duk wanda yawon nan nasa wallahi tallahi walihin ka bira yake kuma asibitin ma gahi nan yayi kowa ya ga alamun da hakan take.
Muhammad Nazifi ya ci gaba da cewa ko a baya ma kafin a yi auren ɗan nasu da matar tasa saboda ƙin jinin auren da mahaifiyarta ke yi ita ma dai a kalaman bakinsa a haka dai ita ma ta sha guba a ƙauyen na Garke a ƙaramar hukumar ta Minjibir a nan Kano ta mutu. Babban dalili kenan da a cewarsa ya ƙarfafa zargin da suke yi akan wannan amarya.
Akan haka uwar yarinyar ma ta kashe kanta ta ci guba, da ta ci guba ta kashe kanta.
Daga wani gari kenan dai? Mun san dai ƙaramar hukumar Minjibir ce, amma wani gari?
Gari Garki. Ita kuma uwar yarinyar inda aka ɗauro aurenta a kanta ma.
Yi wannan auren da aka yi.
Ko wata bai ba. Zai kaman kwana irin 18 in Ladi dai ta zo sati 3.
To yanzu me kuke ja daga iyaye masu yi wa ƴaƴa auren dole su takura, ko kuma iyaye su takura sai ba sa son a aure sannan kuma a takura ce sai an yi?
Gaskiya irin wannan ba shi da amfani domin Allah ko ba haka ba ne.
Tuni dai ango da kanwar tasa na kwance a babban asibiti da ke karamar hukumar ta Minjibir a inda ake ci gaba da ƙara musu ruwa da kuma karɓar kulawar gaggawa daga likitoci sakamakon mawuyacin halin da a halin yanzu suke ciki. To sai dai rahotanni sun tabbatar da cewa amarya dai na hannun 'yan sanda a karamar hukumar ta Minjibir. Mai sauraro ka bi mu bashin ci gaban wannan labari. Yadda 'yan uwan wannan ango suka yi zargin cewa amaryar ta sa 'yar ƙasa da kwanaki 20 da ɗaura musu aure ta yi yunƙurin hallaka shi da shinkafar ɓera.
Da fatan mata za a yi hattara.
Tuni dai aka ci gaba da taya wannan ango jimami, inda ake ganin cewa wannan ango abun a tausaya masa ne, domin kuwa ba a taɓa tunanin zai shiga wannan irin wannan hali ba. Ana dai ganin wannan hali da wannan ango ya shiga abun a tausaya masa ne, sai dai kuma ana kiraye-kiraye da mata da ya kamata su kiyaye irin wannan abubuwan da suke yi na jefa mazaje a cikin wani hali.